Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Ma assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Galabi Tsakanin Raguna, wanda yake mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ko za mu ci gaba. Kashi na 24. Kai dalla ku ƙyale ta, babu abin da za ta iya yi, na yarda da ikon Allah, ta faɗa, amma a ƙasar ranta sai da ta ƙara murjewa yarinyar yatsun hannunta. Tana daga kafarta matan nan ta zube a wurin asume. Wani irin jagurin yayi Salihu da ya ga haka cikin tashin hankali ya nufi rigarsu. Amma ina, kafin ya isa shanu sun ka shiga zubewa suna kamawa da wuta. A duk lokacin da ranta ya ɓaci, abin da yake faruwa da ita kenan. Wanda ya nuna tana da wani ɓoyayyen al'amari a tare da ita. Kafin su isa riga, rabin dabbobinsu sun mutu. ‘Yarsu ƙarama Anum tana ta gudu daga ɗaki zuwa waje, tana ɗauko garin maganin da ya ajiye wa mahaifiyarta. Idan ta ga alamun ciwo zai tashi, ta jiƙa. Abinka da yarinta, ita kawai zubawa uwar take yi a jikinta. Yana zuwa bai tsaya wata wata ba, ya ɗauke ta zuwa cikin ɗakinta. A take ta shiga haɗa mata maganin, sai da ya sake mata sannan ya koma gefe yana kallonta. Miƙewa Anum sauran madaran da ya zo da ita ta yi ta sha, sannu ko ya faɗa mata. Kallon uwarta ta yi ta koma gefe tana kallon kafar wanda ya ja. Abu huɗu ya sa Bingel yin haka. Na farko, kamar matar da Aminatu. Na biyu, bakin cikin ta fi ta kyau a duniya. Tana adawa da matar da za ta fi ta kyau ko mun kankantarsa. Balle wacce za ta iya kama da Aminatu. Na uku, ta taɓa mata ɗan da take jinsa a ranta kamar shi ne duniyarta. Wadda ta guje ƙaddara aure shi take aure. Dalilin da ya sa ta yi wannan abun kenan. Bayan nan tana da ƙuduri dama kuma ta jima tana neman haka, yau ta samu. Bindiyori ya gaya mata, idan kika sake ɗanki ba zai yi mulki ba. Za mu kama miki kowa, amma ki sani ɗanki ba zai taɓa mulki ba sai an samu mace mai irin jinin Aminatu. Don haka ki tabbatar kin samu mana da ita za mu yayi ki. Murmushi ta yi tana kallon yadda mahaifiyarta take kuka kan ɗanta. Dama ta san fushinta na lokaci ne, idan ta sauko za ta yi haƙuri, don haka ta shiga ba su labarin abin da ya faru da ita, inda ta karkace kai ta zuba musu ƙarya har da cewar ai daga fita fitsari ne, bata kuma fahimtar komai ba. Sai ganin ta yi a turakar Sarki Bello, ashe ya faɗa soyayyarta kuma ya yi alkawarin ba zai yi wa matar shi kishiya ba, shine ya mai da ita warwara. Amma matar shi ta tafi saboda abin kunyar da ta yi, shi kuma ya tafi jinya, ba a san ma inda yake ba. A gudun gori ya sa ta kawo ɗanta. Amma tun da ba su buƙatar ta, za ta koma. Ta san da Sarki Bello yana nan, yadda yake ji da Barkindo ba zai taɓa yafa abin da Zahira ta yi wa ɗanta ba. Yadda take maganar cikin karayar zuciya ya sa baki ɗaya kowa ya fusata. Cikin shashshekar kuka take riƙe da hannun mahaifiyarta. Ita ma Zahira ba laifinta ba ne, hakan na faruwa da ita ne. Idan mutanen wannan gidan suka dame ta, don haka kar ki saka tashin hankali a ranki, zai ji sauƙi, in ji yayanta. Can kuma suka samu yayi ta amai kafin ya samu nutsuwa. Kallon mahaifiyar shi yayi ce mata, ina ya matar ba su mata komai ba ko? Babu abin da suka mata. Gyara kwanciyar shi yayi yana lumshe idanun shi, tashi yayi zai fita aka riƙe shi. Ni fa lafiya ta lau. Da idanu ta yi mishi alamun da inda suke, kamar yaro ƙarami ya koma ya kwanta, sannan ya juya mata baya. Can dai ya ishe su da mutsu-mutsul, don dole ta saka mandiya ta kira mata sarkin gida. Ta gaya mishi ya zuba idanu a kan shi sosai. Haka ce kuwa ta faru a can ɗakin mahaifiyar Salihu yana da gushe a gabanta. Wannan asarar da ka yi, ka ce mun ba za ka rabu da yarinyar nan ba. Yau ka duba yadda Bingel ta koma. Ban san inda ka kwaso mana annoba ba, gaskiya ka san yadda za ka yi da ita. Inna non, ya zan yi da ita kuwa? Ba zan iya rabuwa da ita ba. Ina son matata, ina ƙaunarta, duk abin da za ki faɗa zan yi, ba zan kauce ba, amma ba zan saɓawa Allah a kanki ba. Ta san duk cikin yaranta shi ne kawai take iya juya rayuwar shi. Ƙiyayyar Zahira ya samo asali ne tun daga ranar da ya dawo daga fitar da ya yi lokacin da aka haɗa auren shi da Bingel ta gudu.
Don haka shi ma ya haɗa dabbobin shi ya bar garin, gashi dama Allah ya ɗaura mishi ƙaunarta. To ta gudu, don haka ya bazama duniya. Malam Jauro kuwa baƙin ciki ya sa shi faɗuwa, tashin da bai yi ba kenan sai a kiyama. Yanayin ya yi wa Dada tsauri domin ta shiga tashin hankali kamar me kafin Allah ya rage mata damuwa, don haka ta zuba idanu tana jiran zuwa ranar da Bingel za ta zo. Shi kuma garin yawo da shanun shi ya faɗa yankin Somaliya. A can ya yi ta kiwon dabbobin shi har Allah ya haɗa shi da Abu Zahira, wani balaraban ƙauye ne. Yana da tarin dukiya da darajojinsa a gurin domin attajiri ne sosai. Yana auren wata mai suna Rusaila. Yaransu uku, akwai Aliyu shine babba, sai Atika, sai Zahira. A duniya babu abin da balaraban nan ke ƙauna da riritawa kamar matar shi da yaran shi. Shi yasa ya ƙi yarda ya aura wa kowa yaran shi sai mutumin kirki. Haka matar Aliyu 'yar sarkin Somaliya ce. Shi yasa Atika sai da ya tsaya sosai a kanta da kuma mijinta. Matar shi da yaran shi 'yan baiwa ne, idan ka riƙe su da amana Allah sai ya rufa maka asiri tare da buɗa maka ƙofofin arziki. Ya haɗu da ita ne lokacin ba zai wuce shekaru 10 ba ya haɗu da ita. Duk da bai so ya takura ta ba, sai dai a 'yar tafiyar da ya yi da ita ya kai ta gidan iyayen shi, ya fahimci yarinyar tana da ɓoyayyen al'amari. Lokacin da mahaifin shi ya ganta, shi da kanshi ya yi mishi sha'awar ya aure ta. Babu yadda ya iya, ya yarda aka aura mishi ita, sai a daren ranar mahaifin shi yake gaya masa. Na yi maka auren nan ne domin ita ce yalwar arzikinka, kuma ita ce za ta iya zama da kai babu wani abu da zai bayyana damuwa a gare ka. Ina baka shawara ka riƙe ta da amana domin ba kasafai ake samun irinsu ba. Zan iya cewa da ƙyar ya barta ta cika shekaru 12, gashi Allah ya taimake ka ta ƙara girma. A duk lokacin da ta zauna tana gaya mishi yayarta da wani ya tafi da ita bata san hanyar gida ba, ko da ya tambaye ta ce masa ta yi daga ƙasar Sahil take. Rufe mata baki yayi tare da bata haƙuri ta manta da su, ai ba za ta kuma haɗuwa da su ba. Har kwanan gobe bata manta da sunan yayarta ba, Amura. Shekara 1 ta haifi Aliyu, sai da ya cika shekara 2 ta yaye shi, don wani irin gata ake nuna mishi ita da yara. Musamman da Abu Zara ya fahimci matar shi irin matan nan ne da ba ka taɓa gajiya da su. Bai kuma rikicewa ba sai da ta kuma haihuwa. Ai bayan ta yi 40 idan ya saka ta a ɗaki sai ta yi da gaske take fitowa. Asalinsu ƙabilar Bagara ce, su ba Fulani ba ne, wasu nau'in jama'ar Shuwa Arab ne da suke yawo kamar bagaroji, suna yawo da shanun tumaki da kuma awakai. Matansu ana yawan rigima a kansu, don Allah ya yi musu baiwa na musamman. Idan har ka auri macen Bagara, to sai ka yi da gaske za ka iya adalci a tsakanin matanka. Tsakanin Atika da Zahira shekara 1. Sun ɗauki soyayyar duniya suka ɗaura a kan yaransu tare da tattalinsu, gara Aliyu namiji ne yana iya fita. Tun lokacin da Salihu ya shiga yankin Somaliya da dabbobin shi sai ya haɗu da Abu Zara. A nan ne suka makale wa juna domin bata wuce shekaru 13 ba, ganin nagartaccen halin shi da ilimin shi yasa Abu Zara ba shi aurenta. A nan aka sha bikinsu suka zauna da wani lokaci, don ma shi Salihu yawo da dabbobi ya hana shi aure da wuri. Don haka da ya ɗauki auren shi a matsayin abin da Allah ya hukunta mishi. Dan ya bar gida da kusan shekaru 8 ya auri Zahira. Aure da rabo domin bata jima ba ta samu cikin Anum. Bayan ta haihu suka ci gaba da soyayyarsu. Shekarar Anum 7 suka tattaro zuwa ganin gida. Suna zuwa kuwa Innanon ta ce ba za ta zauna da sarika Bakara ba, don ba ta mata kama da mai gaskiya. Ai mayin Larabawa ne. Dama kafin su taho sai da Abu Zara ya gaya mishi asalin 'yar shi da wace ce ita. Ya ce ya ji ya ɗauka domin ba ƙaramin santa yake yi ba, musamman ta ɓangaren ɗaga buri. Tunda suke zo kowa ya tsane ta, wai idan aka mata abu sai ta shiga ɗaki ta zauna, mugunta da zalunci. Wannan yanayin ya haifar musu da yawan mace-macen dabbobinsu, sai suka ƙara fusata. Wannan kenan shine mafarin komai. Bayan ta farka ta kalli ‘yarta tana shafa kanta, jikinta yana bata kawai ta koma gida, ta bar musu Anu, ba dan ba ta son yarinyar ba sai dan ta tsira da rayuwarta, amma ita ce dolensu. Kallon ƙofar waje ta yi, insha Allah za ta dawo gare ta, a yadda take jin wani irin zafi ba alamun wani abu na gab da isowa na cutarwa ne.
Don haka ta buɗe akwatinta, ta ɗauko warwarar rage nisan tafiyarta, ta saka hannunta, sannan ta sumbashi goshin yarta. "Zan dawo bi iznillahi." Daga haka ta matsa warwaran wanda ya daidai da shigowar wasu ƙartin maza. Iska ce mai ƙarfi ya shiga shawagi a ɗakin, suna kallonta har ta ɓace musu ɓat. Wannan abin ya ɗaga musu hankali. Ta tafi abinta. Fita suka yi suka bar gidan domin dare ya yi, kuma Bingel tana gidan. Bata bar gidan ba, burinta a sace mata Zahira a tafi da ita inda za su iya aikin gadar da jininta ga mulkinsu. Sai dai bata shigo rayuwar gidan ba sai da ubanta ya shirya ta ta kowanne fanni, ta bar musu daidaiyarsu. Washe gari aka tashi babu ita, abin da ya saka Salihu yankar jiki ya faɗi kenan. Kafin ka ce mai rai ya yi halin shi. Baƙin ciki da damuwa sun hana shi sakat da matar shi, sannan sun yi sanadin guduwarta. Ya yi imani da Allah, kafin rasuwar shi abin cutarwarta gani ta gudu. Baƙin cikin haka ya sa shi faɗuwa sai gawarsa. A ranar bata zauna zaman makoki ba, ta yi tafiyarta, kayanta da ta kawo duk ta raba musu. A hankali tsana da tsangwama ya dawo kan Anu wanda suke mahaifiyarta. Zaune yake yana shan kunun alkama, zama Giɗaɗo ya yi gefen shi yana murmushin jin daɗi. Juya mishi hannu ya tare da miƙa mishi wani littafi. Kallon shi ya yi, fuskar shi da babu yabo babu fallasa a ciki. Bana ya da ke ni. Garin taɓoya a bayan Giɗaɗo ta yi ƙwallo da kunun Lamiɗo ya watse musu a jiki. Yadda za ku san muskilancin shi ta kai inna naha. Kamar ba shi ba ya ci gaba da buɗe littafin, ita kuwa ta maƙale a bayan Giɗaɗo. Kallon shi Giɗaɗo ya yi ya tambaye shi da hannu. Me da hannun? Me ta maka? Kai kuwa yarinyar nan sai ta shiga ɗaki na ta mun ɓarna. Juyawa ya kalle ta, ta yi raurau da idanunta. Tambayar ta ya yi alamun me yasa kike mushi barna? Tura baki ta tana kallon shi, shi ma me yasa ya gaya wa Fulani ƙarama ni ce na ce na ƙiya. Duk wannan abin da suke yi yana jin su, bai ɗago kai ya kalle su ba, asali ma sha'anin gaban shi ya fi ƙarfin shi, bai da wani isasshen lokaci. Juyawa Gida da yayi zai mishi magana, wai wani irin tamke fuska yayin da shi baya shiga harkar yarinyar, san ba ta jin magana. Amma yadda take son Husaini ya sa shi ɗan sakewa da ita. Amma shi ma ba wai yana magana ko shiga sabgarta ba ne, a'a, hasali ma bai mata wasa, idan ta fara haukarta yana zuwa wurin za ta shiga taitayi. Ita ma ta fi mutunci da Giɗaɗo, shi kuwa girgiza kai Giɗaɗo yana mata faɗa, duk da ba magana yake yi ba, amma kan fuskar shi zaka fahimci yadda yake faɗa. Da ke ita ce ‘yar ƙaramar yarinya a cikin gidan kuma autar mai martaba. Fashewa ta yi da kuka, ta nufi wurin Innayo da gudu tana kuka, yadda take kukan ya sa Fulani Aminatu ta fito. "Uwata, me aka yi miki?" Tura baki ta yi tana kallon Giɗaɗo. "Amina ba na ne ya haɗa ni da Magiɗa. Shi ne ya tai min faɗa, ba na son faɗa, sam sam." "Giɗaɗo, me ta yi maka haka?" Limshe idanu ya yi sannan ya sake mata murmushi. Daga idanun Giɗaɗo ta fahimci girman soyayyar baffan da ya mata ya sa ta fahimci yanayin yarinta. Ko bata faɗa ba, Giɗaɗo sak baffan ne, shi kuma basamude, wallahi bata san wani irin mutum ne shi ba. Sannan shi ko ‘'yan mata baya iya ɗaga kai ya dube su. Tana da yaƙinin matar shi za ta sha wahala sosai a hannun shi, amma Innayo tana yawan gaya mata matar Lami da sai ta fi kowace mace daraja domin namiji ne mai iya ɓoye halin shi. Ƙura mishi ido tai tana murmushi, duk da an ɓata mishi da kunu hakan bai saka ya nuna alamar damuwa ba. "Gida da me yake damunka?" Murmushi yayi yana mata magana da hannu, wai za su tafi yaƙi ne yake ta duba dube ya faɗa mata da hannu. Zungure mishi goshi ta yi tana cewa, "Ka daina saka Bintu kuka, sam zan zane ka." "Uwata, ki yi haƙuri, sai na zane miki shi, kin ji?" "A'a amin, karki da ke shi. Ko hammana?" Jan hancinta ya yi sannan ya nuna mata hanya suka nufi cikin gidan ya raka ta. Suna barin wurin ya raka su da idanu, wurin Lami da ta nufa ta zauna, sai lokacin ya ajiye littafin hannun shi. "Me yasa baka gaya min yaƙi za ku tafi ba?" Sun kuyar da kai yayi yana wasa da kansa. "Ubangidana, ga madara mai zafi ka sha." Murmushi yana kallon ta cikin siririn murya kamar ba zai yi magana bai ce, "Nayo, ba zan jima ba. Wannan shine fitar farko da zan yi, idan na dawo, idan ban dawo ba, addu'ar ki shine abin da zai taimaka min." Murmushi Fulani Aminatu ta yi, saƙonta yake bawa Innayo.
Bata san wani irin mutum ne shi ba, san baya magana da ita kai tsaye sai Innayo. Baki ɗaya babu shaƙuwa kwata-kwata a tsakaninsu, sai ka ce ba mahaifiyarsa ba. Kallon juna suka yi da Innayo, kowace fuskar ta ɗauke da murmushi. Shi kansa yanayin sakewar shi zai saka ka fahimci yana cikin yanayi na musamman, amma ba wai akwai murmushin ba ne, kawai fuska ce a sake ba kamar ɗazu. Wani siritaccen murmushi ne wanda sai ka nutsu za ka fahimci cewa ya yi shi. Ya juya musu baya ta yi tana kallon yanayin garin tare da sauraron hirar da suke. Ubangidana, ai da ka faɗa tuntuni da mun san abin yi, amma ka yi ta ɓoye mana. Miƙa mata kofin yayi yana kallon ƙasa, a ranta ta ce, Lamiɗa kenan, maganar ma sai ka nuna mata mulki. Shiru yayi kamar baya gurin yana kallon mahaifiyarsu kafin ya miƙe bai ce musu cikanku ba. Abin sai ya ba wa Fulani Aminatu dariya. Ina yi wai yaushe ɗana zai daina jin nauyina ne? Zai daina mana insha Allah idan lokacin hakan yayi. Lokaci yana zuwa. Kallon hanyar da ya bi ta juya ta yi, Inayo ta ce mata, na tausaya wa matar da za ta zauna da shi, saboda bai nuna miki ɓoyayyen halin shi ba. Amma babu wani mugun abu a halin shi, hasali ma hakan shine mai kyau. Duk inda za ka zauna, ka nuna wa mutane kai ɗin na musamman ne, amma ba ka zauna duniya su goranta maka ba. To Innayo, ta faɗa tana murmushi don ta san halin Innayo. Sauya kayan shi yayi ya fito daga cikin gidan, sannan ya fita wajen masarautar. A nan ya hango Giɗaɗo da su Fulani Bintu suna ta yawo. Bai bi ta kansu ba, ya ficewar shi daga masarautar. A bakin ƙofa aka ba shi kayan farautar shi ya nufi daji. Idan yana jin nishaɗi a rayuwar shi, daji yake nufa ya yi farauta, yana saka shi jin wani irin yanayi na musamman. Masarautar Gobir a fusace ta kalle su a daidai lokacin da Barkindo yake son shiga babban zaure. Ta ya hakan zai faru a ce kun kasa samo mace ɗaya a cikin rigar? Tsoronta kuke ji? Matar nan na mata alama da ba za ta iya guduwa ba. Kuma da kun tafi a kan lokaci, ta ya za ta gudu? Ku fita ku bani guri. Shiga yana kallonta idanun shi jajir. Me yasa kike tunanin za ki iya sakawa a cutar da ita? Ya tambaye ta. Wani irin mugun kallo ta mishi tare da tsuke fuska, babu alamun wasa ta ce, ka ɓace min daga gani. Yadda ta daka mishi tsawa ya sa shi ya fita da baya tare da barin ƙofar da sauri. Duk rashin hankalin shi ya san halinta, idan ranta ya ɓaci ba ta da wasa. Don haka ya juya tare da komawa ɗakin shi. Yana barin gurin ya kalli Mandiya ya ce mata, ki nemo min wazirin. An gama, uwar gijiyata. Baya goyon marayu, giwa mai tafiya ƙasaita. Sannan ta fita. Can ba jimawa sai ga su tare. Da sallama suka shiga babban zaure, tana zaune ranta a matuƙar jagule. Wai kina nema na? Ƙura mishi idanu ta yi na wani lokaci kafin ta zuba mishi ido. Haka ne, daga haka ta mai da hankali kan abin da take yi. Ina da abu ne mai mahimmanci, ina son kuma tafiya, ya gaya mata. Tunda kana da abu mai mahimmanci ka tafi, za mu yi magana, amma kar ka manta da Haima. Da sauri ya ɗago kai yana kallonta. Murmushi ta yi tana wasa da warwaran hannunta. Ita da uwarta da take jin kanta ita wata abaci. Duk matan masarautar nan girmama ni suke yi, amma matarka ko? Ta faɗa tana kallon shi. Ranki shi daɗe, me kike buƙata? Ya faɗa yana watsi hannun shi. Yawa ɗan gari, ina so ka saka idanu a duk wani motsin Barkindo. Kafin ya zama sarki, hakan ba zai samu ba. Sai da taimakonka. Idan wani abu ta faru, ba na tunanin zan iya yafewa. Tana gama faɗar haka, ta juya tare da barin gurin. Shi kansa kamar an dasa shi a gurin. Jin jikin shi yake yi yana rawa, ba za ta iya yafewa ba. Akan waye kenan? Akan yar shi mana. Idanun shi suka cika da ƙwalla. Baki ɗaya ya rasa yadda zai yi da Bungil. Kai ko kashe ta yayi bai huce da baƙin cikin da take ɗirka masa ba. Don haka ya tsaya kawai yana kallonta. A can ɗakin kuwa sintiri yake yi yana nazarin yadda zai fito, wato ya nufi rigan nan da suka dawo daga can. Ya san an yi rasuwa, amma baki ɗaya bai san me ya faru ba. Dan ta ƙi yarda ya fita waje, ta ce bai saba ganin mutuwa ba. Kar ya gani ya razana. Hakan ya yi ta nazarin abin a cikin zuciyar shi. Masarautar Sokoto ba laifi tafiyar ba ta da wani tsaho, amma kuma ta fi zaman da yake yi. Amma kuma yana samun kulawa daga wurin Inna Marwa da yaranta, haka kuma Galadima da sarkin gida suna ba shi kulawa ta musamman. Sai dai zuciyar shi ta kasa kwanciyar hankali domin kullum da minaninsa yake kwana kuma yake tashi, har yanayin yake hasasowa a idanun shi. Na yadda ta ƙara girma ta zama babbar mace.
Masu sauraro, bar mu kwana nan, sai a dakaci suwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a